Rahmatullahi ta'ala wa barakatun masu bibiyan mu a faɗin duniya, kuna tare da mu a gurin wannan ɗaurin aure na Ramadan Garba. A yau gani ga Baba Bube kamar yadda kuka sani. Baba Bube, me za ka ce wa al'umma kafin mu shiga tattaunawa?
To, abin da zan ce ma al'umma, muna gayyata kowa da kowa saboda mun yi gayyata, mun yi gayyata. To, ko yanzu dai muna nan cikin gayyata kafin ƙarfe 2 nan da wasu 'yan mintoci muna gayyata jama'a.
Baba Bube, akwai mutane da yawa wanda suke turo mana da tambaya. Tambayoyin da suke turowa da su musamman akan ɓangaren ko. Idan aka ce Baba Bube, aka ce Ibrahim Ɗan Gulbi, aka ce Musa Ɗan Gulbi, wai yaya rabe-raben wannan yake, wa da ƙani ne ko akwai wani zuwan a waƙa za a ji Baba Bube yana ɗan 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 ɗa? To wasu suna ba su gane wannan Hausar. Me Baba Bube zai yi wa mutane ya wannan gida? Ka gaya mana inda kuka taho da wa da ƙani da ƙanin ƙani da wannan a wannan lokaci.
To, wannan da kaka ganin mu da Musa Ɗan Gulbi da Alhaji Ibrahim Ɗan Gulbi da ni, babu bambanci. Can tushen tushen mu, wanda ya haihi uban da ya haihi Musa, to da mahaihinmu da shi uwarsu guda ubansu guda. Kaga mahaihin Musa shi za zama ɗa ga mahaihinmu. Eh?
Mahaifin Musa.
Eh, wanda ya haihi Musa.
Eh, wanda ya haifi shi.
Shi ɗa ga mahaihinmu.
To.
Kaga ko Musa na zaman ɗa gare mu.
Haka ne.
Komi tsufa ne. Har da sarki kai, har da ɗan Hamza autan mu na ɗan ƙarami. To ko gobe Musa bai da wannan haƙi da ba. Ba zai kira ka sunan ka Bube ba, sai ya ce baba wani. Baba Bube ko Baba Iro ko Baba Sarki ko Baba Auta. To duk sai ya kira mu a haka. Saboda haka Musa ɗan ɗanmu ne, ɗa shike gare mu.
Ɗa ne. Na'am.
Amma a girmawa ya nesa ya girme ni. Wana na gaihuwa. Amma saboda asalin haihuwa gado, asalin haihuwa waccan ta farkon nake matsayin uba gare.
Ke matsayin uba. A shekaru dai ya fi ka shekaru, sannan kuma amma a lissafi ta haihuwa zai zama ɗa ne a gare ka.
Ya zama ɗa, kuma shi ne ɗan ɗan Alhaji Ibrahim Ɗan Gulbi.
Baba Bube, da yawa mutane suna ganin yanzu a duniya a ɓangaren harkar waƙar dambe, wanda duka idan aka juya aka juyo za a ga cewa kamar yadda kuke da yawa, ko ina za a iya takawa, da wuya ba a je an sami wannan gida a wannan ɓangare ba sai ɗaiɗaiku. Me ya jawo hankalin Baba Bube da farko kuka yi ta wannan ƙoƙarin yara duk wanda ya taso za a ɗora shi akan wannan gado?
Eh to, ai ka san ba mu adda yau ba, mu adda gobe ba. Eh? Kana nan kana yi, kana nan kana yi, baka san lokacin ka ya taho ba. Baka koya ma yaro ba, sai Allah ya ɗauke kaya ne. Sai ka gida ya barkace. Sai gida ya wace. To shi ke sa in mun ka je wurin waƙan nan mu da an manya sai mu ɗaga ma yaro ƙafa ya samu awa 1.5 shina yi. Don samu awan nan 1.5 shina yi. Mun fahimci abin da ya fahimta inda ya rangwame in mun kaza ka. Mun kuma sai mu aza shi ga hanya yana sauraron mun da muka waɗi. Gobe in ya zo sai hau wannan hanya. Ka jin da wannan abu yake.
Baba Bube, da yawa ana ganin cewar ba ku tsaya a iya nan ba, an ce har 'ya'yan maƙota su ma kuna taho da su, ya wannan magana take?
Eh, wannan gaskiya ce saboda mu garinmu to Ɗan Gulbi da ka ji ana faɗin Ɗan Gulbi, to malamai na. Ɗan Gulbi mahauta na. Ɗan Gulbi makiɗa na.
Duka.
Duka. Saboda na ɗauki ɗiyata na ba ɗan mahauci, ɗan mahauci ya ɗauki ɗiyata ya bani, na ɗauki ɗiyan malam an ba ɗan makiɗi, ɗan makiɗi ya ɗauki ɗiyata ya ba malam. To duk kaje da muke.
Baba Bube, mahauci ne kai?
A'a, mahauci ne nake tunda ina tare da su. Mahauci ne.
Misali, ai in ka ce ina tare da su na zama su, kafin ka tare da su ɗin kai mahauci ne?
A'a, ni asali na to ɓangare biyu nake. Ni Bube Ɗan Gulbi. Ɓangaren uwa gaskiya ni basarake ne. Ina faɗa ma duniya haka.
Amma zan ɗan kama ɗan kwatanci gaggagag haka kaɗan. Saboda emiyan Ɗan Sadau Husaini Umaru, emiyan Ɗan Sadau Husaini Umaru, to wana ne. Ni ka kamu ne shara. Ni Bube Ɗan Gulbi, ni ka kamu ne shara. Saboda haka ban tai wajen kakanni bar sauransu.
A ɓangaren mahaifiya kenan. To a ɓangaren uba fa?
A ɓangaren uba kuma shi ne kiɗa mun ka gada. Wanda duk ya tashi ba kakanmu ya yi kiɗi. A lokacin da babanmu ya amshi kiɗi yana nan yana yi, mu kuma mun tashi muna ƙanana. To ni ban san Legas ba sai da tallar rake. Tallar rake ni na iya kwandisho, na iya gina su kawai. Sannan na dawo waƙa. Na dawo daga Legas a lokacin mulkin Shagari. Sai mai gidan ya ce, to ka dawo gida ka bi wani yawo, ka tainan ka tainan ku tainan ku tainan ku tainan ku dawo ga sana'ar da babana ya bar man, ku ba ku gade ni, ku bi Alhaji Ibrahim Ɗan Gulbi ya ja ku, ku yi jagora, ku ma ku iya, ku goya mai baya, shi ma ya iya, har ku ma ta to gare ku ku iya.
Baba Bube, mu ɗauko tsakanin mahauta da masunta, wanne ka fi kusanci da su?
A'a, mahauta tunda su nake cikin su. Mahauta nake cikin su.
Yanzu aka kama kifi, aka kama nama, wanne za ka ɗauka?
A'a, to ai kaji na ce da masunta. In ni so haɗin faɗa sai in ce da masunta da mahauta ban gane kowa abba ba. To na so haɗin faɗa kenan.
Amma dai yanzu ka gane babban.
A'a. Na gane babba, amma ba zan faɗa ma ba.
Ba ka faɗa?
A'a, ba zan faɗa ba.
To ai ba faɗa muke so kai ba dama ai, saboda in mun faɗa za ta ɗan misali za ka ba mu kaɗan. Shi yanzu babban misali sai aka ce mai kama kaza mai kama kaza babba ne, mai kama kaza mai kama kaza ƙarami ne. Wannan misalin muke so ka ba mu.
To shi mahauci, to abubuwa da yawa maka amfani da kaya ne. Kaga muna amfani da fata tai. Mu ɗinka gangan mu, mu ɗinka gangan mu, mu ta wurin cin abinci. Amma ma a baka fata kihi. Ka ɗinka kalangu zai ɗinku.
To kaga tun a nan kaga an gane babba, an gane ƙarami. To kaga wannan misalin muke so kai mana. To ku musunta kun ji ba, mahauci shine mai gidan masunci, in ji Baba Ɗan Gulbi. Saboda haka za ku ji wani zubin yana waƙan mahauta dama, amma ba mu taɓa jin baba yayi wa masunta waƙa ba, amma yayi wa mahauta waƙa. Baba Ɗan Gulbi, a yanzu me ya fi faranta ma rai idan ka fito ka zauna?
Abin da faranta ma rai shina da daɗi, shina da kyau. Babu abin da ya hi ille ka je ka samu masallata a sallah da kai inda ya kamata, a sallame a tashi. Bayan haka kuma wasan ga namu na gargajiya da muke yi, gaskiya tana faranta min rayuwata, kuma tana taimaka ma rayuwar jama'a da yawa, har dai matasanmu waɗanda sun ba su da aikin yi. Kamar ƙaramin yaro irin wanga muna iya ɗauka mi lallashi mi lallashi ne, in ya buga ₦1000 sai a bashi 500, a turo ma uba ne 500. Kaga ba zai zama banza ba.
Haka ne.
Eh? To muna lallashi irin waɗanga har wata rana su miƙe. Ka kai mutum ana aza mai miliyan 2, ana aza mai gasan mota, ana aza mai miliyan 2, miliyan 1, miliyan 3. Ya sa miliyan 2 ɗin ina yi da su? Ina yi da su, na tambaye ka.
Ya ci ko?
Kaga ya ci kuma gidan uba ne da su.
Da su, haka ne.
Eh? In na kirki ne, uwaye ne za su samu ɗan abin da an kai da ɗan samun abin da an kai an karfa makanu asiri.
Baba Bube, a ƙarshe yanzu akwai abu guda ɗan damba guda uku wanda za mu taɓa, wanda a zamaninka, wanda kai zamaninka. Za mu ɗauko na farko, za mu ɗauko Bahagon Dutsen Mari. Na biyu a ɓangaren Jamus, duk da ke shi ma ya fito daga Gurmaɗan ne, wato za mu ɗauko Ashiru Horo. Wato na uku wanda mu ce za mu ɗauko Mustapha Kwarkwada. Baba, wayannan jaruman nan guda uku da muka ebo, baba, a lokacin da kake tafiya kake buga waƙoƙi, wani jarumi ne wanda ba za ka iya taɓa kwatanta jarumtarsa da wani ba, wanda ya fi burge ka a wayannan lokutan da kake wannan?
To, ka san shi Mustapha Kwarkwada, Allah ya hekai da shi daga Borno, ni ne hekai da shi. Mun je nan, Alhaji Dawud ya ɗauke mu ya kai mu Maiduguri. To, abin da asali mu sadu da shi, kamar yanzu irin bikin gada mun ka zo ɗaurin aure na Ramadan. To, kamar haka mun ka haɗu da shi. Mun je anguwarsu damben biki na zanen suna. Nan Allah ya haɗa mu da shi. Kana ji? Muna cikin wannan wasan, muna wannan damben, sai gaya. Kamar da wasa, kamar da wasa, sai ɗaura hannu ne. Sai mun kai dambe da shi. Da shi da Baba Ali Kwara. Duk 'yan layin Gunge ne. Duk 'yan layin Gunge ne. Su Kwarkwada. Sun sani, na sani. To, shi a tattali da na baro Maiduguri, su kuma sai mun ka taho tare. Mun ka zo nan Kano, mun ka zo nan Kano gada Tamburawa. Mun kai wasa da su. Daga nan sai ni wuce. Sai ni Abuja da su. Na je Abuja diye muka yi wasa nan, muka tashi muka je Gwagwa. Ka san Gwagwala daban, Gwagwala daban, Gwagwa daban, Karmu daban. Sai mun ka zo wani ɗan daji shi na nan tsakanin Gwagwa da Karmu, Sarkin Fawan Abuja Usman Dotti. Sai buɗa mana. Daga nan sai mun ka taso, sai muka dawo. Sai lokacin da Janar Babangida shi kuma zai tware a Abuja. Sai an ka ɗauko da mota Kaduna, an ka ɗauke mu. Mun ka je Area 10, mun ka tware. Muna wasa Area 10. To, mun daɗe muna wasa Area 10. Daga nan sai an kai mu transfer, sai aka ce to za a kawo 'yan kokowa. A membara a ɗauke mu a kai mu Onitsha. Su ma can mai sati 3 mu dawo. Aka ɗauke mu aka tura mu Onitsha, muka je muka yi sati 3. Sati 3 yayi, an ka ɗauko 'yan kokowa. An ka kai su, mu kuma an ka ciro da mu, sai an ka ce to a kai mu Kaduna mu huta, sannan a ɗauke mu ai Maiduguri, a koma Maiduguri da mu. To, daga nan ba mu san tsarin da gwamnati ta yi ba, sai an ka dakatar da mu. Daga nan sai an ka dakatar da mu. Shikenan, ba a koma kiran mu wurin wannan tsarin ba.
Daga wannan lokaci.
Daga wani lokaci. To, shi ko na Dutsen Mari, a lokacin da ya taso, to gaskiya namiji ya taso. Tunda duk 'yan damben nan bakin gwargwado, su Alin Mura, su Alin Mura, su Shagon Amadi, su Cin da Zaria. To, nan ya shiga masu ɗaya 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 dogari.
Dan ni musu fulla fulla.
Eh, don han dogari mun kwara haɗuwa da shi. Bai san na ban san shi ba. Na Bacirawa. Ka ji ko? Sanin gidan ɗan kan duk ya bi ta kansu ya wuce.
Duka.
Shagon Amadi.
Kaga ɓangaren Jamus da ya shiga ya yi.
Yawwa. Kana ji?
Na'am.
Daga nan kau sai muka taso.
To.
Sai shigo kudu.
To.
Ya zo gada Tamburawa. Shi ma shiga kwada ya shige su. Kai, na yi ma maganan mata. Sun ka taka dambe da Kwarkwada. Yana jan kai ne, yana jan kai ne, sai Kwarkwada bige shi.
To.
Saboda shi Kwarkwada Allah ya mai abinci ga bahagon mutum.
Duk bahago.
Duk bahago Allah ya mai abinci gare. Kaje da aka yi.
Shine kisan da Kwarkwada yawa na Dutsen Mari na farko.
Daga nan kau sai ya gane shi. Sai muka miƙa, sai muka yi Gombe da su.
To.
Muka je Gombe, can ne mun ka su Gaba da Maye. Su to ga sunan dai. An ka zo an ka taka dambe da Gaba da Maye da Alzuma.
To.
Alzuma ya riga, ya riga, ya riga, ya riga, ya riga, sai ce man shi wai, sai kama hannu ya ce shi wai bubon ƙato ina zan bugai.
In ji Alzuma.
In ji Alzuma. Sun ce mashi to abin da za a yi.
To.
In ka taka dambe da shi ka zole ka gani. In ka zole in yayin yunkuru, sai ka dawo ka sake taki ka gani.
To.
Ka san inda za ka bi da shi.
Ya gaya kai kake ba wa Alzuma Eh, shawara.
shawara. Sai ya yi dariya. Ce to shi kenan, suka taka dambe daga Alzuma da Gaba da Maye.
To.
Da ya mai wannan zole at kai Gaba da Maye sai kan kuru.
To.
Sai Ali Zuma shi ya da sai ba na nuci, to yanzu ana yin ta.
Yanzu a yi ta.
Yanzu in ji Ali Zuma. Ko dai kuma zolaya ta tako sai ko sun karhi.
Ta.
Sai Ali Zuma ya bashe nan kwance. Safiya ta waye, na Dutsen Mari sai ya tara.
To. Ya tara gaba da
Ya tara gaba da mai, ya ce ba ai da Ali Zuma, da shi za a yi.
Da shi za a yi, eh.
Tun da yana neman hasa ga Ali Zuma. Sai ce to shi kenan, an yadda, an yadda. An ka taka. Da ya ɗauko hannu ne.
Shi gaba da
Shi gaba shi na Dutsen Mari. Ya ko bige gaba da mai sai jici. Wanda ka san ka aje buhun santolo.
Ya aje gaba da mai a ƙasa.
Ya aje shi a ƙasa. Ya bige shi a ƙasa.
Ta.
Wanda ka san ka aje buhun santolo.
Ya rama wa Ali Zuma.
A an ka koma dai.
Eh.
Sun ka koma ɗauka gurma, sun ka koma yi.
To.
Ai ka gurma suna da biko.
Eh.
Eh? Kuda ba su da ko ɗaya.
Haka ne.
Kajin da an kai wannan dambe, shi kuma damben Horo, gaskiya damben Horo, kashe-kashen da ya yi, to namiji wani.
Baba, ana cewa kashe-kashen na Dutsen Mari ya fi na Horo yawa. Baba, me zai kalli wannan kashe?
Eh, to wannan kallo akwai wanda za su yi lissafi na Dutsen Mari ya yi Horo kashe-kashe. Ni kuma abin da zan yi lissafi daban, tunda abin zan lissafi wanda an kai gabana.
To, haka ne.
Saboda ina ce ma Horo ya kashe mutum ya kashe, ba zai ma kashin ƙarya ba. Amma waɗansu mutanen mu mawaƙa suna ɗauko kashin da ba a yi ba, damben da ba a yi ba, su ce wani ya kashe wani, su kawo shi a kasa su sa. Ko ba gaskiya ba?
Babu ba, kai akan idan ka yanzu aka ce ka yi lissafin ka wanda ka gani tsakanin damben na Dutsen Mari da shi da Ashir Horo, wane ne ya fi kisa?
A shi tsakanin damben Horo da na Dutsen Mari ai kashi guda ne wanda sun kai Sokoto.
A ba shi da shi ba, yawan kashe-kashe.
A ni garan nau gani, ban sanin maganin wani ba, don ban san abin da an kai Sokoto ba, ban san abin da aka yi Birnin Kebbi ba, da sauransu can yammacin nan. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Kada wani ɗan kallo ya zarge ni da wata magana, ya ce na hisan wani da wani. Ba haka nan abin yake ba. Amma shi Horo mun tashi tare. Tun yana kamar ɗan yaron nan, yana ɗaukar ma Ali Zuma jaka. Saboda shi Horo tasowa ta yi gurma ɗaya taso. Daga bayan ne tsuntsu ya canza sheka.
Ya koma Jamus.
Yawa, ya koma Jamus. To kai dalili.
Kuma ya dawo yana cin Gurmaɗa.
Kuma ya dawo yana dambe da Gurmaɗa. Kuma ai Gurmaɗin ba duka ɗaya ka dambe da su ba.
Ok, akwai wanda ya ware sakamakon zaman da ya riga ya yi tare da su ko? Eh, tunda ba zai damba da su ba.
Ehe. Ali Zuma ya ce da shi za a yi.
To.
Sai Ali Zuma zo yana faɗa. Ya ce me yasa ka zai dambe da abokin dambe ne?
Lokacin yana Gurmaɗa ke.
Eh, yana Gurmaɗa. Me yasa zai dambe da abokin dambe ne? In yayi dambe da Jafaru abokin dambe ne bai yahi mai ba, sun ce kayya. Ai kai Ali Zuma ba haka nan aka yi ba. In yaro ya taso har an san ma dambe, ba haka za ka ci ba ka yahi mai ba. Eh?
Na'am.
Tun da gaba in ba ka sani dambe da shi gaba wani sai a'a. Ka gina ya ƙyale ka da kayanka.
Haka ne.
Eh? To shi yaro ba don komai ka lallashin yaro ba, saboda gaba in ba ka nan kai ma tare ma ƙofa. Kamar ni yanzu. Ai ga nan Kano ko?
Haka ne.
Sai na ga dama na ka waƙa.
Haka ne.
Eh?
Tun daga ga yara zube.
Madalla. Eh?
Haka ne.
Tun daga yara zube. Duk wanda azana layi na. Kowa ka ba ma karho zai ci ma wani abu.
Haka ne.
Ba jin daɗi ne ba?
Jin daɗi ne.
Eh?
Haka ne.
To kama haka ne. Kana son kai ɗan dambe ka samu jarumi, kana matsayin babba, ka zo a taka dambe da wani.
To, masu kallon mu da yanzu muna tare da Baba Bube. Baba Bube, mun ji tarihi daban-daban wanda ka ba mu na jarumai wanda suka buga wannan wasa a gabanka. Mun ɗauko Kwarkwada, mun ji Horo, kuma mun ji na Dutsen Mari. To muna kan dai Horo, Baba, ka ƙarasa mana na Horo sai mu ƙarƙare da wannan.
To shi Horo inda yake ni na hora shi, don ba kamar waɗanga yake matasa mana yanzu ba. Don Horo lokacin da suna yaran su ƙanana, kamar aljanar Rabadan gaya ne, to da bulala ta a cikin riga na.
To.
Kake yawo.
Nake yawo, tana nan ɗaure. Da na taka, na ga ka taka dambe ba daidai ba, sai in baka ƙwal da bulala na in ce gyara karinka.
Ta. Wannan gyaran ko kuma ɓangare ɗaya?
Kowane ɓangare, saboda kowa na wana.
Haka ne.
Babu bambanci. Kowane na wana. In ka ga shi makaɗi ya ce wane ba nashi ne ba, to akwai matsala tsakani ne da shi. Ko matsalar nan ta aljihu ce. Don wani ɗan damben saboda mai gida ne maka mai kiɗi, ba don kyauta ta ba. In yayi dambe ne ya cika aljihu ne, sai dai ce ma an jima baba, ina zuwa baba, sai an jima, sai za mu haɗu baba.
Kai ya sallame ka.
Ya sallame ka ke, za mu haɗu, zai za mu haɗu baba. Wani ko a guje a guje zai kawo ba. Dan ba zan cincin da wani da wani ba, a'a, ba zan ce haka nan ba.
Ka ga shimfiɗar su ba ɗaya ba kenan.
To ka gani. Shi ko horo dambe nai a gaskiya shi bai fara daga sama ba. Daga ƙasa ya fara. Daga ƙasa ya fara har ya cimma manya. Ko ba gaskiya ba? Sai bayan haka akwai wani ɗan guntun bayani na zuwa ga 'yan kallonmu. Kuma ku 'yan kallonmu da Gurmaɗa da Jamus da Kudawa, ku yi hankuri ga magana zan faɗa muku. Ku yi hankuri da ita. Akwai wani lokaci da ɗan kallo ka kai ɗan dambe, ka ji ko? A ɗaure mai gindi. A taiga wanga malam, a taiga wanga malam, a taiga wanga malam, sai ya kashe babba. To in ya dawo, inda ya biya masa buƙatar su, ya kashe babba ɗin nan. Kana ji? To shi kenan, shi wannan an sakai ga yar ruwa, ba zai samu taimako ba, ba za a yi mai tsaye ba a taimaka mai ya ya biya masa buƙata.
Tunda ya riga ya biya
Shi kenan sai kaga an sakai. An biya masa buƙata su an kai ku wannan, shi kenan kansa ke kaga yar ruwa. To wannan yana kashe ɗan dambe. Eh, wannan yana kashe ɗan dambe.
To Babu Bube, duba da matsalar batir da ina ji batir ɗin ya tafi ko? To Babu Bube, akwai ƙalubale a ƙarshe wanda da yawa makaɗa a baya sun samu wannan ƙalubale. Baba Bube, ba mu sani ba ko ya karo da irin wannan ƙalubalen wanda za a ce ɗan dambe marigimi ne ya zo ya sa hannu ya fasa kalangu. Ko Baba Bube an taɓa masa wannan?
A'a, ni babu ɗan damben da ya taɓa kashe man kalangu. Ka ji ko? Babu shi. Yan rigima da Saddam Hussaini. Hontuwa gidan Shata. Amma shi turo shi an kai. Turo shi an kai. In ji wata mata, ba zan faɗi sunanta ba. Tana suna. Ni kuma ina ƙiyawa. Ta daho man kaji da shinkafa aka kawo man. Da ni da rana mu canyi. Ta ce in ta inda take in ƙi zuwa. Sai abu ya mata zahi. Saddam Hussein sun dawo daga Lagos da shi da Bahagon Mai Kuɗi. Sai an ka ce a zo a bani kashi. To kaji sanadi.
Baba, mun yi hira da Saddam Hussein a garin Hadeja. Wanda Saddam Hussein, in ban manta ba, ya faɗa ya ce Baba Bube ya kashe gwaninka Mamman Raba Gardama, Baba Bube ka ƙi mishi kiɗa. Ya wannan magana take?
A'a, Saddam Hussein bai kyauta min ba. Da yanzu inda akwai kalangu da na buga ma waƙa ta.
To ya batun kashe gwaninka da ya yi a gabanka, ya ce ya kashe Mamman Shata, ya masa kyautar babbar riga ya bashi. Ya Baba Bube zai cire wannan?
To kuma ai ni kewaya shi in ba malahici yayi ba. Ko? Ni kewaya Shata, mun ka zo gindin Shata, eba riga ya yage ta cikin ledarta. Aska biyu ya sa mai.
Ya sa wa Saddam.
Ya sa masa da Husaini. In dai ba munafunci yayi ba.
Ya ce gwaninka ya bige, baka so ya bige wannan gwanin naka da ya yi ba.
A'a, ni Mamman gwani na ne. Kuma gwanin kowa ne. Duk mai kiɗi ya ce ma Mamman ba gwani ne ba, ƙarya shi kai, kowa ne. Don in kai kiɗin Mamman ko Mamman shi baka kuɗi ko bi kai shi baka kuɗi kana. Ni ba ni kaɗai yake gwani na ba, duk mai waƙa Najeriya ta dambe ban cire ma kowa hula ba.
Mamman gwani ne ni, amma ba hana so ga zuciya ba.
Baba, an ga Mamman fa an ce bai ƙyale ma masu bashi kuɗi ba, bai ƙyale makaɗansa ba, bai ƙyale wasu ma, an ce wani zuma makaɗan har da gorori suke ajiya saboda rigimar Mamman.
A to wasu ka ajiya, amma mu bai taɓa yawa gidanmu ba, bai taɓa wa ɗan gulbi ba, bai taɓa Musa ba. Ni dan to ina ƙaramin su bai taɓa yi ba, ba mu taɓa wannan harkoki da shi ba. Amma asalin wanda ya yi mai wannan waƙa yawa mai nakada. Eh. Kuma gaskiya ba, yawa mai nakada.
To baba, bai taɓa wa gidanku ba.
Amma mu gidan bai taɓa mana irin wannan.
To wace alaƙa ce da ku da shi mai ƙarfi haka?
A'a, abin da in Allah kare ka tsakaninka da kai da mutum.
Eh, kenan baba.
Saboda ko ba Mamman ba, in ka yi dambe an baka miliyan kaza, ka yi dambe an baka miliyan kaza, ba zan zo in ce maka sallaman ba. In ka ga dama ka kama gobe, oho, in ba ga dama ba, oho.
Kana ganin cewa makaɗi ya ce da ɗan lamba ya sallame shi kamar yana zuba da mutuncinsa?
Ya zo da mutum.